Bismillahir Rahmanir Rahim. Adnan da Adina, kashi na 13. A can ɓangaren Adina kuwa, ita da Afiya ne zaune a falo suna kallon wani Indian film, Pyar Ishq Aur Mohabbat. Hankalin Adina kwata-kwata baya nan a kallon ma da suke. Afiya kuwa tana ta tambayar ta abubuwa amma ba ta ji. Afiya ta dawo da ita ne ta hanyar taɓa ta. "What is wrong, Adina? Are you alright?" "Yeah, Didi." Bata rai Adina a Afiya ɗin ta ce, "I have been noticing you since. Why the sudden change?" Adina ta yi murmushi ta ce, "Nothing, Didi, I promise." Afiya ta dube ta, "Yaushe ne muka fara haka da ke? Yaushe Adina ta fara ɓoye min damuwarta ne?" Dan murmushin yaƙe Adina ɗin ta ce, "Nothing at all, Didi. I'm just feeling dizzy." Harara Afiya ɗin ta sakar mata ta ce, "Anyway, since you don't take me as your sister, rather your company anymore, shikenan." Da sauri Adina ɗin ta ce, "Nahi, it was not what you think. This time around, whenever I try to talk, I start feeling nonsense, affected with madness in sickness. I mean sick, to death of three week." Fell ɗan tsaki ne ta ja tare da yamutsa fuskarta cikin damuwa. Ɗaura fuska Afiya ɗin ta ce, "Sannu mai leukemia. Shi ya sanya ma na ga bakinki yana bayani." Pity face Adina ɗin ta yi ta ce, "Eh Didi." Ko kula ta ma Afiya ɗin ba ta yin ba ne, ta kuma matso kusa da ita tana murmushinta ta fara, "I will take every single piece of the blame if you want me to. But you know that there is no innocent one in this game. It's true. I will go ill. I will go ill. Go and then you go and then go out and you feel the truth. Can we both say the word? Say forget this. Yeah, it is too late now to say sorry. Saboda I really want to be your somebody. Yes, it's too late now to say sorry then. I know, I know, I know, I know that I tell you down it's too late to say it's sorry now." Dariya suka ta yi. Afiya ɗin ta zungure kan Adina ɗin ta sili my lisis, sai kuma suka saka dariya a tare. Adina ɗin a hankali ta ce, "Mamma." Duk abin da suke akan idon Aliya da kuma Amisha da suka jima a tsaye a gun. Sallama suka sake yi tare kuma suka ɗago suna kallon su. Kaya ne niki-niki a hannunsu da kuma dubiyan mara lafiya. Tarba mai kyau suka yi masu. Bayan sun zauna ne sun gaisa da kuma Anta Asiya cikin ladabi, sun ɗan ɓarke da hira ne. Anta Asiya ta ƙwala wa Afiya kira. Bayan ta shiga sai gata ta shigo riƙe da kuma waya. Hawaye na zuba ta miƙa wa Adina. A hankali ta karɓa ta sa a kunne. Daga can kuma aka ce, "Oho, oho." Bakinta da ƙyar ya furta, "Mamma, mamma, ke ce?" Nan ita ma sai hawaye. Hands free suka saka wayan suna kuma hira da mamma yadda ta yi kewansu, su ma haka suna ta kuka su dukansu, abin gwanin ban tausayi. Sun ma manta da su Aliya ne da suke kallon su da kuma tausayi. Har suka gama wayan, bayan kuma ta shaida musu za ta sake aure saboda umarnin babban nata, sannan kuma za ta zo gun su ne ba da jimawa ba, su kula da kansu da kuma antin tasu. Ta yi musu nasiha, sannan suka yi sallama su duka suna ta kuka. Zama suka yi suka yi jigum. Aliya da ita ma ta fara hawaye saboda tausayin su. Ta ce, "I'm sorry to say, ina son in san labarin naku." Kallonta suke yi ta dawo kujerar da suke ta kuma riƙo hannun Afiya ɗin ta ce, "Na yi mamaki ƙwarai da na ga Adina na aiki tare da ƙanina at this age of hers, kuma bayan ta zo Fantuku neman aiki an wulaƙanta ta. But to my surprise, da na gan ku duka jikinku bai nuna wahala ba. Sai kuma yanzu, sai kuma yau da na zo gidan nan na yi mamaki. Ku ɗauke mu kamar 'yan uwanku na jini, kar ku ɓoye mini komai, please." Afiya ta ce, "Shikenan, za mu faɗa muku komai insha Allahu." Adina ce ta miƙe da saurinta ta yi ɗakin tana kuka. Su duka suka raka ta da idanu. Afiya bata ɓoye musu komai ba, hatta rashin shirin Adnan da Adina. Hawaye dukkaninsu suka yi, sun kuma tausaya wa Anti Asiya da kuma halin da suke ciki. Aliya ta ce, "You guys don't have to worry. We are here for you. Yanzu you are a relative to us." Tashi ta ta nufi ɗakin nasu Adina ɗin, ta samu tana kuka kuma zama ta a gefenta ta rungumo ta jikinta ta ce, "Ki daina kuka, Adina. Yanzu ba ku kaɗai ba ne ba, kuna da mu. Ni sister ɗinki ce kamar Afiya, mu ƴan uwanku ne. Me kin ji ko? Yanzu we are in a hurry. Insha Allah gobe za mu dawo. Yanzu Adnan Tunda aka ambaci Adnan, gaban Adina ɗin ya faɗi. Dan sauke seat ya kuma rausayar da kai kamar yadda ya saba, ya limshe idanunsa. Face nata yake bi, face nata ne da bai gani ba lokacin da ya kai ta bantuki gun Didi. Murmushinta, dimple ɗinta, cute pink lips ɗinta, yana son sake ganinta. Haushin kansa ya fara ji. Why is he even wasting his time this kind about that the one he hate the most, wanda kuma ta yi masa cin mutunci da babu wanda ya taɓa masa, kuma sai ya rama? But why is he feeling something strange about her? Yanzu bai da wani burin da ya wuce ya sake ganinta da jin kuma lafiyanta. Kwata-kwata bai san time ɗin da ya ɗauka ba, shi da kuma ya tsani jinin shi da ya tsani jira. But wannan karan bai waji wani abu ba. Ganin su kawai ya yi a gaban nasa, yana ta leƙowa ko zai ganta. Rako su suka yi a bakin gate. Adina ta tsaya tana kuma leƙen shi, caraf idanunsu. Wani sanyi ne ya ji a ƙarƙashin zuciyar tasa sakamakon haɗa idanun nasu da suka yi. Shi kanshi bai san lokacin da wannan farin ciki ya bayyana a tare da shi ba. Bai san me yake ji akan wannan yarinyar ba. Ita ma cikin ɗan lokaci bayan sun haɗa idon ta wuf ta sauke idanunta ƙasa cikin jin nauyinsa da kuma tunanin menene yake faruwa da ita ne. A cikin kuma ɗan ƙanƙanin lokaci ya ɗaura fuskarsa tare da kallon ‘yan uwan nasa ya ce masa, "Ku fa nake jira tun ɗazu, kun shanya ni, kun san ba na son jira. Amma me ya sanya kuka bar ni ina ta tsawon jiran ku, kuma bayan na gaya miki akwai meeting da nake da shi da za mu yi?" Sister ɗinsa Aliya ce ta yi murmushi tare da bashi haƙuri. Sa'ana suka shiga suka kama hanya tare da barin ƙofar gidan. Washe gari ya kama, safiyar Litinin ce, ƙarfe 7 daidai, kamar yadda Adina ta saba, ta tashi ta shishshirya cikin sauri, tana ƙoƙarin ba ta son ta makara saboda gudun kar ta haɗu da mutumin nata. Cikin sauri ta shirya. Afiya ce ta kalle ta ta ce, "Kina jin za ki iya zuwa wannan aikin? Ba kya bari jikin ke ɗan ƙara ƙarfi?" Adina ce ta ce ba komai, ai jikinta ya yi sauƙi. Za ta je ne ta ci gaba kada ayyuka su tarar mata da yawa. Shi gudu gudu, sauri sauri ne take komai nata. Ta samu ta shirya, ƙarfe 7 ta fita ta bar gidan. 7:30 ta isa a bakin ofis ɗin nata. Ta shiga ta gyaggyara shi kamar yadda ta saba a kullum, saboda duk sanda za ta zo dama takan riga kowa zuwa. Tana nan a zaune ne tare da duba wasu takardu da kuma diddiba wasu ayyukan nata. Abida ce ta kwankwasa mata ta ce ta shigo. Ta yi mamakin ganin Abida ɗin saboda a tunaninta Abida kamar zuwa lokacin ba ta isa zuwa ba. Suka zauna ne suna ɗan tattaunawa sama-sama. Da ƙamshin turarensa ne ya fara ziyarta hancin nata, shi ne ya tabbatar mata da cewar ya zo. Cikin sauri ta yi ƙasa da kanta, ita kuma Abida cikin azama ta kauce daga hanya. Shigowarsa ko kallon inda suke ma bai ba, ya wuce tare da kuma gaishe shi, amma ko an samu su dai bai ba. Ganin haka Abida ta yi maza maza suka yi sallama tare da komawa wajen aikin nata. Suna nan, tana nan a zaune tana ta yan dibe-dibenta. Shi kuwa Adnan bai da wani sukuni. Yana nan dai zaune inda yake ya lumshe idanunsa, muryar ta ce kawai yake ji a dodon kunnensa yana masa magana. Landline ya ɗauka ya danna mata kira. Tana cikin tunani ne ta ji ƙara, hannunta kuma na rawa, ta ɗaga ta manna a kunnen nata. Daga can shiru yana sauraron ita ta fara magana, ita ma shiru ta tana sauraron abin da zai ce mata. Tsawon mintuna suka ɗiba babu wanda ya ce uffan. Haushi ne ya fara cika shi, muryar ta kuma kawai yake son ji ya cika dodon kunnen nasa, amma ta ƙi magana. Wani tsawa ne ya daka mata wanda shi kansa ma bai san fitarsa ba. Ya ce, "Hey, are you dumb? Why aren't you saying anything, eh?" Yayi ma exclaiming ɗin duk salon iskanci ne ko in my office? Da mugun mamaki ne take sauraron sa har ma ya gama bambamin nasu, kuma tana riƙe da handset ɗin a hannun nata. Taɓa baki ta, yau 'yan bala'in suna goshi kenan. Ko me ya damunsa kuma oho. A hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar, idanunta kan laptop, ko ɗagowa bai yi ba. Ya kalle ta ya ci gaba da abin da yake yi. As usual dai ta tsaya akan ta ƙasa. Tun daga ƙasa ya fara kallonta har zuwa sama. A hankali ta ɗaga eyes ball nata, carab idanunsa ya sake haɗuwa. Da mamaki duka suke kallon juna. What a coincidence, shine abin da kowa ya raya a ran shi. Yana kuma sanye da trouser ash da kuma shirt pink, sai jacket ɗin suit ɗin ash da kuma tie ash, yayi mugun kyau.
Gashi ita ɗin ma kazalika kasa ɗauke idanunsu suka yi. Ita ta fara sauke nata a ƙasa. Ɗan murmushin gefen baki yayi, bai san dalili ba, can kuma ya haɗa ransa. Bayan minti 15 ita faranta ya soma ɓaci da tsayuwanta. Shi kansa bai san dalilin kiran nata ba, saboda dama Ahalan ne ke harba ke karɓa ya kai wa Adnan all corresponding da kuma clerical works ɗin wa Adnan ɗin. A cewar sa bai son ganin face nata. Knocking aka ya ba da izinin shigowa. Ahalan ne ya shigo bayan Adnan ɗin ya gama yatsina fuskarsa. Shi yatsina yatsinansa tukunna ya ba su daman faɗan me yake tafe da shi. Ɗan dukawa Ahalan ɗin ya miƙa masa wani disc, ya ce, "Here is the disc you demand for." Jinjina kai kawai yayi, sannan kuma ya sa a cikin system. Adina hanci da kuma baki ta saki tana kallon ikon Allah. Riƙe haɓan sai yana kallon culprit ɗin da ya yi wannan aikin. Daga gani kuma ransa a ɓace ne, kasancewa suna da CCD camera a office ɗin. Kallon Ahalan ya rai a ɓace ya ce, "I need them right in here." Jinjina kai Ahalan ya, sannan kuma ya fice. Ita dai Adina na ta kallo ne kawai. Ɗagowa ya idansa ya haɗu, babu kuma wanda ya sauke idanun nasa, suna kallon juna. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa su dawowa. Azima ce ta shigo. Ganin Adina a gun ya sanya ta haɗa rai, ta kumbura bakinta, ta zauna tana aikawa Adina harara. Mai da kallonta ta yi kan Adnan ɗin, ya watsa mata wata shegiyar kallo, nan ta sha jinin jikinta. Aikin da ke gabansu ne ta fara nuna masa, amma shi hankalinsa na kan Adina da ta haɗa rai ta kau da kai don ganin su wani haushi ne yake bata. Azima ce ta lura da shi ɗin, kasancewa idan ta magana zai dizga ta ne yasa ta yin shiru, tana kuma ba su harara gaba ɗaya. Adnan ya dubi Azima ɗin ya ce, "What the hell are you still waiting for? Stop giving me that look. Ki yi abin da ya kawo ki kawai." Yanzu that means duk abin da take hankalinsa ma bai gun. Kafin ta magana ma an yi knocking, bayan kuma ya ba da izinin shiga. Ahalan tare da Asma'u da Aina'u da ke zazzara idanu. Surprisingly Azima ɗin ta ce, "Hey, what? Shut up." Adnan ya daka mata tsawa har sai sanda duka suka tsorata gabaki ɗayansu. Adina da ke gefe kamar abin Allah sarki, Ahlan ɗin na gefenta, daga ganin kuma Adnan kasan ransa a ɓace yake. Bai taɓa nuna ɓacin ransa akan abu ba sai a yau, duk da kasancewar fuskar sa a ɗaure koyaushe, amma kuma na yau ya fi na kullum. Rai a ɓace yake kallon sa kafin kuma ya dube su ya ce, "What brought you to this company?" Shiru suka yi suna zazzara idanu. Wani tsawa ya daka masu tare da kuma buga desk ɗin ya ce, "Answer me." A tare bakin su na rawa suka ce, "A a a aiki." Rai a ɓace yake kallon su ya ce, "Oh, I thought an kawo nan ne don ku fara da wannan da dawan wani." A razane suka ɗago suna kallon nasa. Ya ce, "Aha, are you surprised? You guys should look at me da kyau and tell me, are you really the culprit?" Jikin kowacensu mazari yake don sun mugun tsorata, don yau kashinsu ne ya riga ya bushe. Ya ce, "I already know what is you guys are up to do. Da duk wa abubuwan da kuka yi a baya, na ƙyale ku ne za ku gyara, but I was mistaken innocent by face. Babu wanda ya kai ku iya mouth service. A bad looks, insincerity by virtue, pretending to have good quality that you do not really have, eh? Aren't you ashamed of yourself? Now tell me, what has the innocent girl did to you to deserve all this?" Wuri-wuri suka da idanu, kowace daga cikin su ta rasa bakin magana saboda rashin gaskiya. Adnan cikin zafi ya daka musu wata uwar tsawa tare da faɗin, "Get out in my office. Daga yau kada na sake ganin ƙeyar ɗaya daga cikin ku a nan gurin." Adina na nan ƙiƙamkam don yau Adnan ya matuƙar burge ta. Ashe she also has that right. Yau ɗaya ta ji wani irin mugun kunyar sama haɗe da kuma kwarjinin da ya mata. Ɗagowa ta yi ta dube shi with full of respect for him in her eyes, da ta ɗan yi murmushi ta ce, Dan, thank you, sir, for everything." Hannu kawai ya ɗaga mata, hankalinsa na ga system. Ƙofa ta nufa domin fita. Ya bi ta da kallo har za ta buɗe handle ɗin, ya ce mata, "From now on, duk abin da ya same ki, you have to tell me. You have to let the office know. Saboda a sadda ba nan an samu wanda zai replacing naki." "Okay sir, insha Allah." Yana kaiwa nan ta fita. Mamaki ta basa dan bai taɓa ma tunanin bata mayar masa da amsa ba. Kowannensu cikin farin ciki ya wuni a yau.
Bayan kwana 4 ne, ƙarfe 3:30 na maraice. Yau ta kama Thursday ne. Adnan na zaune yana kuma aiki, sai sauri yake saboda flight ɗin Affan ƙarfe 4:45 zai landing. He has to fetch him from the airport. A hanzarce ya gama komansa ya fito, ko neman Ahlan ma bai tsaya yi ba. Lokacin Adina ke ƙoƙarin fita, gware suka yi a tare suka ce, "Ouch." Dafa gun suka yi gabaki ɗaya. Wucewa ya bar ta tsaye a gun, bin bayansa ta idan ita ma tafiyar za ta yi. Bai bi ta kan sauran employees da ke kuma saluting nashi ba, ya wuce. Parking lot ya nufa, motar shi ƙirar Venza 2016 faraƙal da ita. Adina kuwa bakin hanya take ƙoƙarin zuwa, a daidai gaban ta yi parking. Bata kula shi ba, ta ci gaba da tafiya. Wani ɗan iskan wani ya mata, ya sauke glass, fuska kuma tamke ce, "Get in." Gaba ta buɗe ta shiga. Wani wawan wawan gudu ya figi motar sanda Adina ɗin ta tsorata. Ganin kukkulle idanun da take yi ne ya sanya shi jan ɗan iskan birki. Allah ya sa ba mota a bayan ya ce, "Put on the seat belt." Ƙoƙarin sawa take yi ta kasa, gashi kuma tana ɓata masa lokaci. Matsowa ya dab da ita ne kamar zai kwanta mata jiki. A razane ta kwantar da jikin nata. Ɗagowa ya yi, eyes ball nasu ya shiga na juna. They took few seconds staring at each other in their eyes, kuma yana ya sa mata seat belt ɗin ya figi motar. Wayarsa ce ta fara ƙara kamar ba zai ɗaga ba. Ganin sunan da ke jikinsa ya sa shi rage gudun tare da kuma sawa a kunnen sa, "Hello, Didi." Daga can aka yi magana. Ya ce, "Oh Didi, I can't make it. I have to pick up Afan from airport." Ya ƙarshe tare da duba agogo. Daga can ta magana, ya taɓa baki, kana kuma ya ce, "She is here with me. I will drop her at home." Daga nan kuma ta sake magana, ya ce, "Acca, okay." Adina kam sai rarraba idanu take don ta rasa inda ma ya dosa. Wayanta ne yar Nokia, ƙara SMS ya shigo gudu uku, guda uku ne ta gani. Na Afiya biyu, sai na Aliya ɗaya. Na Afiya ɗin ta fara buɗewa. "Sis Aliya ta zo neman mu. She need to our assistance, but unfortunately I can't make it saboda Aunty Asiya ce kaɗai a gida. I will send you her address, you go meet her. Take care." Ɗayan na kuma Afiya ta buɗe, address ne kana tana buɗewa na Aliya. "Hey Dina, need your assistance please, if you have less engaged." Mai da dubanta ga Adnan ɗin ta yi, hankalinsa na ga titi. Juya akalan motar ya fige ta da gudun tsiya sai a Tahir Mansion. Suna zuwa gate ɗin ya ce mata, "Out." Ko ba a faɗa mata ba ta san gidansu ne. Buɗe motar ta yi ta fice, shi kuwa ya ja motar. Mai gadi ne ya leko don jin ƙarar mota, ya ce, "Malama, lafiya?" Bai ƙarasa ba ya ji murya Amisha tana cewa, "Let her in, Alex, she is our guest." Buɗe mota hanya yi. Amisha ta riƙo hannunta ɗauke da kuma murmushi, tana mai farin cikin zuwan nata. Sake baki Adina ta yi tana kuma kallon cikin gidan, gaskiya ya haɗu. Har main falo Amisha ta kai ta, tana ta janta da hira. Granny da Mami sun karɓe ta hannu biyu don ta mugun shiga ran nasu, ga kuma da wata da take ga kama da wata da take musu. Ballantana uwar gayyar da take jin ta tamkar ƙanwar ta ciki ɗaya. Haka kuma zalika Amisha ta ɗauke ta kamar twin sister ɗinta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.